Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. So bai san jini ba. Kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanansa 7 a asibitin suka sallame shi ya dawo gida. Da farko part ɗinsa ya so zama. Dadi ya ce a'a, ya ɗauki matarsa su koma part ɗin da aka yi wa Indo jere. Haka kuwa aka yi, Indo da Mustapha suka koma nasu part ɗin. Rayuwa gudu take yi yayin da yau rasuwar Rauda wata 2. Habibu da Hasina sosai suke kula da Rauda ƙarama. Suna son yarinyar sosai. Musamman Hasina, ko kukan yarinyar ba ta son ji. Tana jin ta fara kuka ta shiga damuwa sai ta ga ta daina kukan. Mustapha sosai yake samun sauƙi don kwata-kwata yanzu baya jin ciwon ƙirjin. Shaƙuwa ko sosai ta shiga tsakaninsu da Indo. Kullum suna liƙe kamar cingan, babu dare ba rana. Wata ranar Alhamis ne auratayya ya shiga tsakanin Indo da Mustapha. A ranar abin ya zo wa Indo a bazata. Ta kuma sha muguwar wahala wajen Mustapha. Sai dai kuma daman ai ta san dole sai wannan daren ya riske ta. Mustapha ya ji daɗin yadda ya sami matarsa cikakkiyar budurwa. Wannan kenan. Rayuwa sai gudu take yi yayin da soyayya mai ƙarfi ke sake shiga tsakanin Mustapha da Indo. Kwatsam rana tsaka Indo ta tashi da wani matsanancin ciwon ciki. Ga zazzaɓi da yawan tashin zuciya. Sosai hankalin Mustapha ya tashi. Wanda suka je asibiti aka tabbatar musu cewa Indo tana ɗauke da ciki har na tsawon wata 1. Ku zo ku ga murna da farin ciki wajen Mustapha. Haka suka dawo cikin farin ciki. Ya ci gaba da tattalin matarsa. A fa Abban Rauda, kar ka yi min da yarinya, na ga sai wani faman cilla min ita kake sama. Ba ni ta kayi na kuɗinka. Dariya Habibu ya tare da cewa, ikon Allah, wato dai so kike ki nuna min cewa ban iya raino ba. To dai na fi ki iya raino. Kuma na san mata fi so na fiye da ke. Dariya Hasina ta ce, ka ji wata tatsuniya. To bari mu ga. Kallon yarinyar ta tuna mata wasa, tare da cewa, baby na, waye ke fi so tsakanin Ummi da Abba, faɗa min. Ita dai Rauda ƙarama babu abin da take sai dariya, domin ko ita bata san me suke yi ba. Kallon Habibu Hasina ta ce, ka ga ta min? Ni ta fi so kenan. Dariya Habibu yana ƙara cilla ta sama tare da cewa, wannan kuma zancen kike, ta fi son abbanta ko baby na? Dariya kawai Hasina ta tare da tashi ta shiga kicin tana girgiza kanta. A bedroom ɗinta ya shigo ya same ta kwance sai faman tura baki take. Murmushi Mustapha ya tare da zama ya ɗora kansa a bisa kafaɗar Indo tare da cewa, hasken rayuwata dai, me kuma ya faru ke faman tura baki? Faɗa min wani mara adalcin ne ya taɓa min rayuwata. Masoyi, ba kai ba ne tun jiya nake bin ka cewa ka bar nan je amshi kayan auren Zara da ni? Amma ka ƙi. Ka san dai idan ban je ba gaskiya ban yi wa Zara adalci ba. Murmushi Mustapha ya tare da cewa, daman wannan ne fushin naki, to kwantar da hankalinki. Ita ma Zara ta ce ta yafe miki zuwa tunda ta san baki da lafiya. Kina fama da wannan laulayin ne za ki wani karɓar kayan aure? Shikenan, tunda haka kace Allah ya sanya alkhairi, daga baya na je na ga kayan. Rungume ta yi tare da kai mata kiss a kumatunta. Yana cewa, ya Mustapha, ka yi min kus irin wanda ake yi a tibin Hajiya Inna. Murmushi Indo ta ganin Mustapha ya tuno mata yarintarta. Duban ta ya ce, miƙo min bakin na miki kus, 'yar ƙauyen da Sina. Yanzu ba sai kin nemo agajin jama'a ba, na su zo su taya ki roƙa ta na miki kus. Yanzu ba ke kaɗai kike so na ba, ni ma ina son ki matata. Dariya Indo ta tare da haɗe da bakinta da na Mustapha tana tsotsa kamar wacce ta samu sweet. Sun jima aka kafin salon nasu ya sauya. Da daddare Indo ta kira Zara a waya. Sun jima suna taɗi da Zara kafin Indo ta kashe kiran. Rayuwa tana gudu yayin da kwanaki sai tafiya suke. Cikin Indo ya cika wata 9 da kwana 10. Ranar wata Juma'a Indo ta tashi da naƙuda sosai, hankalin Mustapha ya tashi. Babu abin da yake tunawa sai Rauda. A asibitin su Habib aka kai Indo haihuwa. Sosai hankalin Mustapha yake a tashe da Momi. Ita dai Momi addu'a kawai take yi wa Indo Allah ya sauke ta lafiya. Cikin ikon Allah ko Indo ta haihu. Bayan ta ci baƙar wahala yayin da ta haifi yaran ta biyu, wato 'yan biyu, mace da namiji. Wayyo Allah, ku zo ku yi farin ciki wajen wannan family. Sosai suka yi farin ciki da samun wannan karuwa da suka yi. Yaran aka fara fitowa da su na da a cikin toilet. Farare da su kyawawa. Momi sai ta amshi namijin tana dariya tare da cewa, gaskiya ba zan ɗauki kishiya ba, gara in ɗauki mijin ya fi min. Dariya Habibu ya fito daga ofis ɗinsa, kasancewar ba shi ne ya karɓi haihuwar. Kasancewar ba shi ne ya karɓi haihuwar ba. Dr. Zainab sai ta amsa. Karɓar yarinya ya daga hannun Dr. Zainab ya ce, kai Momi, irin wannan tsoron kishiya haka? Lallai ya tara ƙwarin da ta zo tunda ta fara saka wasu tsoro cikin zuciyarsu. Dariya Momi ta ce, haba, ta isa ta samun tsoro? Baby Rauda ma ta ƙare da ni, bare kuma ita ƙaramar ƙwaro da ta iso duniyar yanzu. Dariya sosai Habibu. Mustapha ya ce, babu wani nan, ke dai kawai kin tsoro da kin ga manyan mata sun zo.
Cikin farin ciki da raha suke wasa da dariya. Har aka fito da Indo zuwa ɗakin hutu. Bayan sun mata allurar bacci saboda samu hutu. Ƙarfe 5 na yamma Indo ta farka. Momi ta gani zaune. Yaranta kuma suna kwance gefenta. Bin yaran take da kallo yayin da take jin wani son na shiga zuciyarta. Ai kuwa kamar wacce suke jira ta tashi. Macen ta fara callara kuka. Momi ne ta tashi ta ce, "Maza tashi ki zauna ki bata ta sha." Sun koyar da kanta Indo ta alamun kunya. Murmushi Momi ta tare da cewa, "Wai kunya ta kike ji? Kin ga tashi ki ba su sha. Ai ma sun yi ƙoƙari tun safe ba su samu sun sha ba." Tashi Indo ta zauna. Momi da kanta ta ɗauki yarinyar ta sa mata a cinyarta. Ai kuwa Indo na sa mata a bakinta. Tana fara zuƙa Indo ta ji wani azabar zafi, da sauri ta cire nonon daga bakin yarinyar. Tana cije leɓenta. Murmushi Momi da ke gefe tana kallon su ta yi ta ce, "Daure ba fa zaki ki ba su nonon nan. Da zarar ruwan nonon ya fara kaiwa bakinta, za ki daina jin zafin. Duk wata macen da ta haihu sai ta ji wannan zafin shayarwar. Ba ta maza ina kallon ki." Indo bata ce komai ba, ta mata shi bakinta. Tana rantsa idonta, haka ta daure ta ba yarinya. Da magariba Mustapha ya shigo cikin asibitin. Lokacin kuma Mimi ta fito shan iska waje. A gefen gadon ya zauna tare da duban Indo. A gefen gadon ya zauna tare da duban Indo. Ya sunkuya ya manna mata kiss a goshinta ya ce, "Sannu uwar biyu." Ya sunkuya ya manna mata kiss a goshinta ya ce, "Sannu uwar biyu. Ya dai ina dai normal kike jin jikinki, babu wata matsala? Sun ba mu sallama ne yanzu." Murmushi Indo dai tana kallon mijin nata ta ce, "Babu abin da nake ji, komai normal." Alhamdulillah ya furta tare da saka hannu ya ɗauko macen da take hannun Indo. Dabino ya ciro daga aljihunsa ya sa a bakinsa ya tauna, sannan ya dinga sa yarinya a bakinta. Bayan ya gama ne ya ɗauko Zamzam shi ma ya bata, kafin ya kama kunnenta ya mata kiran sallah har sau uku. Sannan ya ajiye ta ya ɗauko namijin, shi ma yanda ya yi wa macen haka ya masa, kafin ya dubi Indo ya ce, "Alhamdulillah, na gode wa Ubangiji na da ya nuna min wannan rana da kika kasance matsayin uwar 'ya'yana. Na daɗe ina mafarkin wannan ranar, sai gashi Allah ya cika min burina. Tabbas Ubangiji ya min ni'ima. Fata na Allah ya yi wa rayuwar waɗannan yara uku da Ubangiji ya bani albarka, ya ji kan mahaifiyar bebi." Da amin Indo ta amsa tana murmushi. Shigowar Momi shine ya katse musu zancen nasu. Cewa Momi ta yi, "Bari na haɗa kayan mu shige ko?" Tashi Mustapha ya tare da cewa, "Bari na je na yi musu bill ɗin kuɗin su. Kafin ki haɗa kayan sai mu wuce." Fita Mustapha ya, ita kuma Momi ta hau haɗa kayan. Ƙarfe 9 suka shigo cikin gidan. Inda suka samu Hasina tana zaune ta gama gyara musu gidan. Mustapha a falo ya samu Rauda ƙarama wacce suke kira da Baby. Daga ta sama Mustapha yana mata wasa. Ita ko sai dariya take. Rungume ta yi a jikinsa yana jin ƙaunarta. Bedroom ɗinsa ya shige da ita a kafaɗarsa. Murmushi Hasina ta yi, domin kuwa tana ganin darajar Mustapha a cikin idonta, domin kuwa ya mata halacci a rayuwarta. A da kullum tana cikin kukan rashin haihuwa, sai gashi lokaci ɗaya Mustapha ya share musu hawayensu ta hanyar ba su kyautar 'ya. Tun sanda ya musu wannan kyautar ba su ƙara tunanin haihuwa ba. Mami toilet ta shirya ta haɗa ruwan wanka mai ɗumi, sannan ta sa Indo a gaba toilet ɗin. Da kanta ta gasa Indo jikinta da towel. Sannan ta fito ta barta a toilet ɗin za ta yi wankan soso da sabulu. Mami bata yi wa yaran wanka ba, kasancewa sun ce dole sai gobe kafin a yi musu wanka. Sosai Indo ta ji daɗin jikinta da ta yi wanka. Hasina ce ta ɗaga yaron tana yi wa Indo sannu. Mami kallon tausayi take yi wa Hasina, domin kuwa rashin haihuwa akwai ciwo. Yanda Sina ma an buga musu an sanar da su haihuwa. Gwaggo Asabe da kanta ta ɗauko hanya washe gari, domin ko ita ce za ta zauna a Indo har ta yi 40. Washe gari da safe Mami ta wanke yaran tas, ta shirya su cikin pink ɗin riga da wando. Sosai yaran suka yi kyau. Mustapha sanda ya shigo duba su ne ya yi wa yaran huɗuba. Sannan ya musu sallama ya shige wajen aiki. Zara ma ba a barta a baya ba. Duk da ranar ce bikinta, amma sai da ta silalo ta zo ta ga yaran aminiyar tata. Duban Zara Indo ta yi tare da cewa, "Ƙawata, gaskiya na so a ce wannan biki naki da ni za a yi shi. Sai kuma gashi yaran ki sun min cikas sun zo da wuri." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Kar ki damu ƙawata, kin san fa komai sai Allah ya yi. Allah ya yi wa rayuwarsa albarka. Kin ga yanzu bari na samu na tafi, da ƙyar Ummi ta wannan na fito. Ta ce ma tana gaida ki kafin ta zo." "Shi kenan ƙawata, babu damuwa, na gode sosai. Ki ce wa Ummi ina gaishe ta. Bari ma na baki saƙo ki kai wa Ummi." Tashi Indo ta buɗe durowarta, ta ciro wani shegen agogon bango mai tsadar gaske, tare da rafa kuɗi ta zo ta ce wa Zara, "Gashi ki kai wa Ummi, ki ce ina gaishe ta." Karɓa Zara ta kafin Indo ta raka ta har parking space. Gwaggo Asabe ta iso lafiya yayin da Indo ta yi murnar zuwan nata. Ana gobe suna Antin da Sharifa suka diro ƙasar. Sosai Indo ta yi farin cikin ganin Sharifa.
Ranar kusan kwana suka yi suna hirar yaushe gamo. Ranar kusan kwana suka yi suna hirar yaushe gamo. Washe gari suna yarinyar mace ta ci sunan Hajiya Inna, wato Nana Khadija. Shi kuma namijin sunan baban Indo ya ci Musa, inda Sharifa ta ce ake kiran macen da Ijlal, shi kuma namijin ake kiransa da Mus'ab. Taro ya taro sosai, Indo ta samu kaya. Anti Hindu ma akwati biyu ta cika mata. Anti Hindu ma akwati biyu ta yi mata cike da kayan bebi. Mustapha kan ba a magana, domin ko faɗin abin da ya ma ɓata lokaci ne. Habib ma ya taka rawar gani. Haka aka yi taro lafiya aka tashi lafiya cikin farin ciki. Kwanan su Indo 30 da haihuwa, sosai kuma take samun kula a wajen mijinta da uwan mijinta. Ranar da ta cika kwana 40, washe garin ranar gobe Asabe ta koma da 19 ta arziki. A nan take take sanar da Indo cewa Mustapha ya saka an rushe gidansu, an masa sabon gini. Ta ce har ruwan borehole ya sa aka ja musu a cikin garin, sannan ya buɗe wa Tanimu babban shagon tireda, wanda babu irinsa kaf cikin garin. Sosai Indo ta yi farin ciki har da hawayenta, domin kuwa ta ji daɗin ruwan da ya ja musu. Domin kuwa da shi ne sun jima suna fama da rashin ruwa. Sai na rafi, na rafin ma wahala yake musu a rani. Yau Indo da shirin ta tsaf ta shige bedroom ɗin mijinta, bayan ta kintsa yaranta. A gadonsu da ke gefen na mahaifinsu ta kwantar da su, sannan ta faɗa saman bed ɗin mijin nata. Murmushi ta yi tare da cewa, "Thank mijina, ba zan taɓa manta da alkhairin da kai min ba." Jawo ta Mustapha ya jikinsa tare da cewa, "Thanks for what, numfashi na?" Murmushi Indo ta yi tare da cewa, "Abin alkhairin da kai min na gyara gidanmu, da kuma buɗewa ya Tanimu shago, da ruwa da ka kawo mana, gaskiya na ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara arziki." Murmushi Mustapha ya ba tare da ya ce mata komai ba, ya haɗe bakinsu waje ɗaya yana mata wani hot kiss. Yayin da ita ma ta biye masa suka lula duniyar ma'aurata. Da katon cikinta na hango ta tana kwala yaran kira da ke faman wasa a compound ɗin gidan. "Israel, wai ba kiran ki nake ba ne? Ku zo maza ku ɗauki bag ɗinku. Ku tafi Islamiyya, lokaci ya yi. Ashe daman tun ɗazu na sa muku uniform ɗin nan kuka fito kuka tsaya wasa." Da gudu Ijlal ta ƙaraso wajen tana cewa, "Ummu Bureza, Mus'ab nake jira fa, ya ce zai je ya kira Aunty Baby a part ɗinsu. Kuma Ummu, yanzu Uncle Ishak ma ya ce idan muka yarda ya dawo daga masallaci mu tafi school ba, sai ya zane mu." Kama hannunta Indo tai tana cewa, "Ai gara ya zane kun, ko za ku daina ɗin school. Mu je maza ki shirya kafin shi ma Mus'ab ɗin ya shigo ya same ni." Ai kuwa bata rufe bakinta ba, Mus'ab ya fito da gudu daga part ɗin Hasina yana cewa, "Umma, Aunty Baby har ta shirya, mu kawai take jira." Ta sake yarsa Indo ta a gaba bedroom ɗinsu. Ta ɗauki bag ɗin nasu ta ba su tana cewa, "Ku yi addu'a fita daga gida fa, kar ku manta." To suka ce mata, sannan suka fice da gudu. Indo ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta nufi kicin ta ci gaba da aikin abincin dare. Bayan da ta ji an rungume ta, ta san ba kowa ba ne sai ogan nata. Jiyowa ta tana kallon su kafin ta ce, "Wato dai kai da yaranka ba za ku bar ni na huta ba. Na samu na kora su school, na zo kicin zan yi aiki, shine kai ma ka shigo ka hana ni aiki ko? Ko ma tukunna mai ya dawo da kai daga wajen aiki yanzu?" Murmushi Mustapha ya tare kwantar da kansa a kafaɗarta yana shafa cikinta da ya girma haihuwa yau ko gobe. "Na dawo da wuri ne domin na ga mugun numfashi na. Na ga indan ƙauye da ta dawo yanzu indan birni uwar biyu. Wai ma tukunna na ji kicin ɗin ya turnuƙe da ƙamshi. Me ake dafa mana ne, masoyiya?" Murmushi Indo ta tare da tura shi waje tana cewa, "Na dai ga alama so kake ka hana na aiki. Na ga dai alama so kake ka hana na aiki, masoyi. Maza samu waje ka jira ni, idan na kammala na fito zan same ka." Ta ƙarasa magana tare da kanne masa ido. Murmushi kawai Mustapha ya shi ma ya kanne mata ido tare da cewa, "Ina son ki, masoyiya." Murmushin ita ma ta mayar masa ta ce, "Ina son ka, bugun numfashi na." Tammat bihamdillah. Alhamdulillah. A nan littafin So Bai San Jini Ba, ci gaban Indo a Birni ya zo ƙarshe. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan. Wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sai mun haɗu a kashi na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon littafin. Wassalamu alaikum.